Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Tantiriya a gidan yari kashi na 22. Masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban wannan labarin naku da yake zuwar muku a tashar mu, wato Taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu masu sauraro. Umma ta ce, "To shi kenan, Allah ya tsare, a kuma tsare mutunci, a kiyaye banda taurin kai." Nela ta ce, "To ayi ayi a bani shayi na sha." Momi ta duba blacks ta ce akwai ruwa. Da sauri Nela ta haɗa ti ta shanye ta ce, "Idan su Hidaya sun tashi ku faɗa musu na fita daga gidan yaro Umma. My love, zan wuce, ina da namba ɗinka a kaina, za ka ji ni insha Allah." Musin ya ce, "To ina jira." Leda ta ɗauka tare da zuba kayan da ta ɗauko na Hanan da layin wayar Hidaya ta karɓa. Naila ta nufi ƙofa ta ce, "To sai kun ji ni." Musin tausayin Naila ya kama shi, da sauri ta fice, tana ficewa da hijab ɗin Hanan har ƙasa ta tsaya a zaure ta yi kuka sosai ta goge hawayenta. Sannan ta nufi titi da sauri ta shige Nafif tana barin layin yaran ɗan Indo suna zuwa gidan su Naila. Su Umma sai gani suka yi ‘'yan daba sun faɗo musu gida suna bincike. Ba su kula kowa ba kuma ba wanda ya kula su. Suka gama dube-dubensu sannan suka fice. Suna duba wayarsu har gidan Muhsin suna zuwa sai Hanan kawai. Naila a Nafif ta saka layin Hidaya a wayar Hanan da ta ɗauka. Ta zauna tana tuna nambar su fa kowace ta kira sai dai ta ji wani ko wata ya ɗauka ta missing namba a ciki, ba daidai take haɗawa ba. Tsaki ta ja ta haɗa nambar Beauty ta kira, Allah ya taimaka wannan daidai ta haɗa. Bugu biyu aka ɗauka. Beauty cikin muryar bacci ta ce, "Na'am waye?" Nela ta ce, "Jamilu ne, na gudo daga gidan yari, ba ni adres na gidanku." Zumbur Beauty ta miƙe ta ce, "Ka ba wa Mai Napep ɗin wa." Mai Napep ya karɓa. Beauty ta yi masa kwatance sosai sannan ya miƙa Naila wayar. GRA ya shiga da ita wata katafariyar unguwa, haɗaɗɗen gida na mamaki. A nan ya yi fakin ya ce, "Ga gidan nan, na san ma mai gidan, ai ya yi fice." Naila hijab ɗinta ta cire, ta dawo namijinta sak. Beauty ta kira a waya ta ce, "Muna ƙofar gida." Da sauri Beauty ta fito, ta biya mai Napep kuɗin ya tafi. Naila ta gyara pickup ta ce, "Mu je ciki." Suka shige ɓangaren baƙi ta kai Jamilu. Ta ba shi ɗaki sannan ta koma wajen mai aikinsu ta ce ta haɗa mata lafiyayyen kari. Naila kuwa sai kallon gida take faman ta ce, "Aljannar duniya, bari na yi wanka." Ta miƙe ta buɗe toilet da komai da komai a ciki ta sake wanka na musamman ta wanke gashinta sosai ta fito. Body lotion ta gani a madubi ta shafa tana kallon kanta a madubi. Tana taje gashin nata wanda ta warware da daɗin da ke kanta. Ta dinga duba tarkacen da ke madubin har da mayukan gashi da kuma powder. Kayan Hanan ta saka a jikinta har sun so su yi mata kaɗan saboda Naila ta fi ta ƙiba ta cika famfam. Ta zauna ta shafa foda har da saka marun jan baki, ta yi kyau kuwa sosai kuma ta yi ɗaurin ture ka gatsiya. Ta tsaya a madubi tana kallon kanta ta ce, "Amma fa Allah ya yi halitta, haka nake dama." Bayanta ta juya ta ce, "Wai wai wai, gaskiya alhamdulillah, better thing. Ashe haka Allah ya halicce ni, Allah na gode maka, dole in gode wa Allah a kalle ni Naila." Jamilu tantiriya jariya tai tana shafa fuskarta a haka Beauty ta shigo ta iske ta. Wani wawan burki ta ci da tire a hannunta ta ce, "Me zan gani Jamilu?" Naila hankali kwance ta juyo ta bankaro mata ƙirji ta ce, "Kalli ƙirjina, me kika gani?" Beauty ta ce, "Nono." Ta ce, "Masha Allah, to Allah ya albarkace ni da su, ga su nan masha Allah. Kin ga kina da su ke ma, ba ni bura na saka ma." Beauty ta ce, "Dama kai mace ne Jamilu?" Naila ta ce, "Wallahi haka Allah ya nufa. Ko na cire wando ki gani." Beauty da mamaki ta ce, "Ya aka kika zauna a gidan maza? Ni mamakin ma da nake da ka iya kallo na ba kunya ba komai ka ce mace ce. Wai baka ji nauyi na ba? Tsakani da Allah ɗaukan ki ne da har zan ji nauyin ki?" Beauty murmushi tai tana kallon Jamilu mace kyakkyawa ta ce, "Wai yanzu yaudara ta da kai baka ji komai ba irin kunyan nan? Me haka da sunan kunya? Menene ma'anarta?" Beauty a ranta ta ce, "Wannan ta fi ni iya iskanci." A fili ta ce, "Amma kin ci amana ta. Kin ga ki kawo min bira da abinci kawai." Beauty ta ajiye tire ta fice ranta na suya ta ɗauko bura ta dawo.
Sannan ta kawo abincin. Naila ta kwashi girki, sannan ta cire rigarta, ta saka bra, ta mai da kayanta. Ta shiga bawa Beauty tarihin rayuwarta da shiga gidan yari har fitowarta yau. Beauty ta tausaya ta ce, "Kin bani tausayi kuma na yi miki uzuri a abin da kike yi. Yanzu ita momi ɗin ya za a yi da ita?" Naila ta ce, "Wata zan samu na tura ta a matsayin 'yar aikin gidan, asalin wadda ta haifi Asharaf ni ta kansa zan fara. So nake shi ma a yi masa sharrin kisa a kai shi prison. Tare za mu je Abuja, ni kuma gidan ogar zan je momi. Wannan ɗan nata sai na sumar masa da hallare ɗinsa ta daina amfani, zai ci ubansa." Beauty ta sheƙe da dariya har da shewa ta ce, "Baki san ma me zaki masa ba." Naila ta ce, "Abin ne ya yi min yawa, sai dai na je Abuja tukun. Sai na ji tarihinsu sai na san ta ina zan fara ramawa." Beauty ta ce, "To a kira Cikar Gayu mana ku je tare. Fitsararriya ce, ba ta tsoron uban kowa." Naila ta ce, "Ni ma shegiyar kaina ce, fitsararriya ce. Ke ba ni da mutunci, ni kaɗai ma na ishi kowannensu, amma duk da haka a kira Cikar Gayan nan da kwana 2 mu wuce idan za ta yarda. Amma ke za ki ba mu tallafin kuɗi." Beauty ta ce, "Babanmu yana da gida a can da masu aiki da masu gadi. Kawai ku zauna a nan, ba mace a ciki, a banza ake gyara shi. Kawai dai a samu kuɗi a yi miki ɗinki na manyan yara. Sannan ya kamata ki koyi mota a can. Akwai na daɗi na, ki dinga ara idan ta kama." Naila ta ce, "Godiya nake, saboda ni kaina ban san me zan yi ba ma. Sai na je tukun. Na fara jin tsoron kaina, Beauty Asharaf ba zai ga ta kyau ba. To ki je musu a mai kuɗi. Kin ga ba za su taɓa gane ki a shigar mata ba. Sannan kina ɗaukan wanka, kin ga kin canza salo kenan. An san ki a namiji, yanzu a mace za ki fito. Kuma ki ɓoye kanki kar a gane ke ce." Naila ta ce, "Tab, ai murya zan maƙale wallahi, ko Spark sai yayi da gaske zai gane ni. Yanzu ni kuma ya za a yi da ni yaudarar da kika min? Har kuka ne a kanka Jamilu, wallahi ina hango ka a namiji mai damatsa da faffaɗan ƙirji. Kuma yanzu daɗi na ya bani 2 weeks cikin masoyana na fito da wani." Naila ta ce, "To ba sai ki zaɓa ba? Ai ba wanda nake so, ki yi haƙuri ki jira ki ga zaɓin daɗi. Idan bai miki ba ki faɗa min, master planner ce ni, sai na rushe auren." Beauty ta ce, "Na yarda da ke wallahi, tunda kika shiga gidan maza kika fito lafiya, ba ƙaramar tantiriya ba ce ki." Naila ta ce, "Ta can ciki ma kuwa." Cikar Gayu suka kira, nan take ta ɗauka. Beauty ta ce, "Aiki ya samu fatawan." Cikar Gayu ta ce, "Ki ce na bar Kaduna na taho." Beauty ta ce, "Ai na ce zan zo. A'a, tsakani da Allah dama na gaji. Kin san ni dama ba wani mafaɗi ne da ni ba. Zan zo kawai gobe, turo min kuɗin mota." Beauty ta ce, "To an gama." Naila ta ce, "Shegiya mai kuɗi, gashi sai gudanar da abubuwa kike da kanki. Ke ma ai zaki kuɗin idan kika auri Spark." Naila ta ce, "Wallahi ai da na fara baje masa. Ai da na fara baje masa. Ai shi kenan kuma sai arziki. Daman tsohon tuzuru ne kaɗan yake jira. Ɗan banzan da wani blue blue eye. Ai yaron nan na gana masa azaba a gidan ɗan Kande. Na dinga jona masa caji sai ki ga ya ɗauka yana sigina." Beauty ta sheƙe da dariya ta ce, "Saurayin da kike so ma kenan kina zaginsa." Naila ta ce, "Ai ina aurensa baki na ƙanin ƙafata." "To ashe Spark soyayya kuka ƙulla?" Naila ta ce, "Bai face yana sona ba, ni ma ban faɗa ba. Very soon za ku furta wa juna ne. Allah ya sa namba ɗinsa nake so na nemo wallahi. Ya gama yarda shi zai fitar da ni. Giyar so na kwankwaɗa, wannan fitowar da kika ga nayi ba a hayyaci na na fito ba. Ai duk cikin mayan giyar so ne yasa na yi zuciya na fito." Nan suka lalace suna hira har dare, sallah ce da cin abinci ke tashinsu. Tana idar da sallah, Naila ta ce, "An jima za ki kai ni wani aiki wajen budurwar abbanmu, ita zan cika wa aikina kafin na bar Kano. Ƙarfe nawa?" "Ƙarfe 10, mu dawo ƙarfe 2 na dare." Beauty ta zaro ido ta ce, "Kawai ki shirya, kar ki tsorata. Ni sai yanzu ma na tuna gidansu Batula, ashe gidansu kusa da gidan yaya Musin ne. Anyway ma da yau zan gama da auren nan." Beauty ta ce, "Anya kuwa ba shi ɗanu ne suka shiga jikinki ba? Duk ke kaɗai za ki yi wannan aikin? Ga gidan yari kin fito, yanzu Abuja za ki je neman fansa. Ga budurwar abbanku, ga shi kin ce kina gamawa za ki dawo wajen matar yayanki." Naila ta ce, "Ki zuba ido ki gani, yanzu jallabiya za ki samu mun fara. Sai dai ta abbanmu, ɗauko min aranta." Beauty ta ɗauko jallabiyar daɗi ɗinsu, ta ce, "Saura farin cok." A daren nan suka nemo abinsu komai da komai. Naila ta ce, "Mu je ki kai ni yanzu. Zuwa ƙarfe 2 idan na fito na ganki a ƙofar gidan kina jira na da mota." Beauty ta ce, "An gama." Naila kayanta ta cire ta saka jallabiyar daɗi, ta ɗauki garin cok ɗinta a leda da kum.
Da wata kwalo kamar jini ta ce, "Muje." Beauty ta shiga mota ta ja suka fita abinci. Sai unguwar su Muhsin suna zuwa Naila hijab ta kifa a kanta. Sannan ta fita gidan su Batula a buɗe dama daga ita sai dattijuwar babarta a gidan. Sai wani tsoho tukub babanta wanda baya gani ma sosai. Naila kamar abin arziki ta shige gidan. Tsohuwar da tsohon suna ɗaki, Batula an tafi gidan suna. Naila ta shige ɗakin Batula da yake a buɗe ta turo ƙofar kaɗan. Wani ruwan kwalo kamar jini ta yarfa a jikin madubin ɗakin Batulu, kamar jini ya yi tsartuwa. Ta samu ɗakin ta hargitsa kayan ciki, ta yi kace-kace da kayan ɗakin Batula. Sai ƙarfe 10 ta ji sallamar Batula tana cewa, "Hajiya, na dawo, ni kam na gaji. Sai da safe bacci zan yi." Naila da sauri ta samu tarin kayanta ta shige ciki ta rufe kanta ruf. Batula tana shigowa tana waƙarta. Ta hau cire kaya, Naila ta leƙo da kanta kaɗan tana kallon Batula. Ita dai Batula da hasken waya ta haska ɗakinta, ta tuɓe har bura ɗinta. Naila ta ce, "Jinonan shegiya, sai ka ce kwaɓaɓɓiyar fulawa, fulawa da za a yi mutufa irin an gama taɓule ta a inji. A haka take son Abba ya zo ya jawo mana asarar kuɗi. Abba, idan za ka lallaɓa na Umma ka yi haƙuri da shi to. Ni na kasa ganewa maza, kana da mace da yaranka kana wahala wajen ci da su da ƙyar, amma wai ka tafi neman wata macen. Ni fa na kasa gane muku maza tsakani da Allah." A cewar Naila a ranta, ta ce, "Shegiya, ji cikinta, duk daga gani ta zazzagar da yaran, duk yayi sufurin yayi wani dabba da dabbar. Fatar cikin ta wani cuccure ba exercise kowace sai dai ta ci ta ƙoshi ta kwanta. Dan motsa jiki irin na ciki da ake yi yana ɗamewa ya ɗan yi kyau, matanmu ba sa yi." Batula kayan bacci ta saka ta faɗa saman katifarta. Naila ta ce, "Sha sha sha, dole Allah ya bani sa'a a kanki. Shi yasa na samu damar shigowa ba ta a zakar sai waƙe-waƙe. Katifar ma ba za a karkaɗe ba ko da shaiɗanu a kai, kawai an faɗa kai. Ai kuwa za ki ga shaiɗanu yau." Batula dai bata san da kowa ba, wutar NEPA aka kawo, ta miƙe za ta kashe kawai sai ta ga jini a jikin madubi. Sai lokacin ta kula da yadda aka hargitsa mata ɗakin ta ce, "Menene haka jini?" Tsoro ne ya kama ta, ta yi maza ta kashe wutar ta kwanta ta lulluɓe da bargo jikinta na rawa. Ta tashi ma ta fice ta kasa saboda tsoro. Tana haka bacci ya kwashe ta wurin ƙarfe 2 lokacin gari ya yi tsu kowa ya yi bacci an kulle ƙofar gidan da Naila a ciki. A hankali Naila ta fito daga inda take ɓoye. Ta lallaɓa ta zare kiɗin ɗakin Batula, ta buɗe ƙofar ta fito saɗaf-saɗaf, ta buɗe ƙofar gidan da aka kulle ta bar shi a buɗe. Ta dawo gurin cak ɗin ta shafa fuskarta da shi, ta cire hijab ɗinta ta jefo shi tsakar gida da cak ɗin da wannan kalar jinin. Bulalar da ta shigo da ita ta ɗaga ta tsulawa Batula. A firgice Batula ta buɗe idonta ta ga dodo sak aljani, gashi gashin Naila ta tashe shi sama kamar ƙayar bushiya. Ta canza murya aljanu tana zaro harshe kamar maiya ta ce, "Ba mu yarda ki yi aure ba, ko za ki aure, ki auri wani mun lamunce." Ta sake zabga mata bulalar ta ci gaba da magana. "Amma ban da Hashimu Dolo ba zai iya ciyar da ke ba, mu kuma muna ƙaunar ki tunda aka haifi kakanki na 30. Muke tare da ku, ba ma san abin da zai taɓa mana ke, idan kuma kin ƙi ji, za mu ba wa sarki jininki ya shanye." Naila ta nuna jikin madubin da yatsa ta sake zaro harshe waje kamar karya ta ce, "Wancan jinin tsohon mijinki ne saboda ya saɓa mana umarni muka aika shi lahira. Sarki ya shanye jininsa, ki tabbatar kin faɗa wa Hashimu Dolo kin fasa aurensa, kuma ki yi gaggawar fitar da miji cikin sati ɗaya, ki yi wani auren, kar ki bari ni na dawo na samu baki auri wani ba, amma ban da Hashimu Dolo. Yanzu zan tafi ƙasar Ethiopia, mu asalinmu a can muke. Hallaran Hashimu ba za ta yi miki ba sai dai tsofaffi." Naila ta yi wata dariya ta ce, "Kar ki bari na dawo ba ki da aure." Sai ta canza harshe ta koma fillanci, ta fi minti 30 tana fillanci a kan Batula. Ƙarshe cikin tsawa ta ce, "Kwanta ki lulluɓa." Ta sake tsula mata bulalar ta ce, "Lulluɓa da bargo, wannan bulalar da muke miki ta karɓan 10,000 Hashimu Dolo ce da kika ce zaki anko, ba ma son ƙarya." Batula ta haɗa zufa sharkaf jikinta yana uban ɓari, kowace addu'a ta zo bakinta karantawa take. Ta ce, "Ba zan aure shi ba wallahi, dama ina da wani Usman na fi son sama." Naila ta yi haushin kare wanwan, "Mun sani ba sai kin ba mu labari ba.
Sannan ta yi Fulatanci ta ce, "Zan koma siffata ta aljanu wacce Allah ya halicce ni da ita, kina kallo na zaki mutu, zaki mutu." Batula magana ma ta kasa, ta rufe kanta cikin bargo, jiki na ɓari karkar. Nela fit ta fice ta kwashe hijab ɗinta da tarkacen da ta zo da su, har bulala ta tafi da ita, ta fice da gudun gaske. Lokacin kuma yaran ɗan Indo suka sake zuwa bincike su ma cikin dare neman Jamilu. Suna fara gidan, Nela ta fito daga gidan su Batula da uban gudu kamar za ta tashi sama. Ga fuskarta duk fari tas, ga gashinta bu, ga farin kaya, ai su ma yaran ɗan Indo sai gudu suka rasa ta inda ma za su shiga motar sasu. Jiki na ɓari suka buɗe kamar za su ɓallata suka shige, direba hannu na mazari ya kasa saka ki ɗin ma, yana haki yana karkarwa yana cewa, "Wallahi ba zan sake zuwa unguwan nan ba, ko me ɗan Indo zai yi sai dai yayi." Wani a ciki ya ce, "Ka ja mota da Allah, aljanu ne suke wasan ɓuya-ɓuya." Direba ya figi mota suka fita a miliyan, sai da suka yi nisa wani a ciki ya ce, "Tun da nake ban taɓa ganin aljani ido da ido ba sai yau. Kai kaga wani gudu ya wuce na mutum." Ɓangaren Nela ta bi ta lungun da ta ce Beauty ta zo, aikuwa tana zuwa Beauty tana jiranta a mota. Nela ta buɗe ƙofar gaba ta faɗa ta ce, "Mu je, na gama da wannan kes ɗin." Beauty sai dariya take, Nela ta yayyafa ruwa a hijab ɗin ta goge cek ɗin tare da yafa mayafi. Beauty tana sharara gudu sai ga yaran ɗan Indo su ma a kwalta kamar za su tashi sama. Sun wuce a miliyan wani feet. Beauty ita ma ƙara takin motar ta ta ce ko ɓarayi ne suka biyo su, wannan gara mu yi ta kanmu. Nela ta ce, "Na ga wasu fa kamar suna dukan ƙofar gidan Muhsin ɗina. Ko su ne oho, da ke a hargitse nake shi yasa." Suna komawa gida sai bacci kawai. Batula kuwa sai da Nela ta daɗe da barin gidan sannan ta miƙe a hankali ta fice fit daga ɗakin. Ta faɗa ɗakin su tsohuwa tana cewa, "Aljanu, aljanu za su kashe ni." Dattijan suka tashi suka dinga zazzagawa Batula faɗa suna cewa, "Ai ke ce a zakar yayi miki ƙaranci, ke dai waƙe-waƙe kawai, an ce ki gyara halinki kinki, ai gashi ne, ke dai sai waƙa babu a zakar da addu'a, sallah ma sai an yi yaƙi da ke kullum, ke ce haɗa salloli huɗu a lokaci ɗaya, ai gashi nan." Tsohon ya shiga tofa Batula ayatul kursiyu yana cewa, "Ba kya karanta ayatul kursiyu shi yasa." Batula ta ce, "Wallahi da naga aljan ɗin nan na karanta ya fi so 1000, amma ko gezau. Wai faɗa min suke kan na sake na auri Hashimu Dole. Wallahi na fasa, zan auri Usman ɗin. Wallahi ya fi mun, na haƙura da son sai na juya miji. Ga 10,000 ta anko da ɗansa ya kawo min, a maida masa da abarsa. Babu ni babu Hashimu Dolo har abada, aljanuna ba sa ƙaunarsa, sam sun ce in na aure sa za su kashe ni, wai su ne suka kashe tsohon mijina." Dattijan ya ce, "Wani irin rashin tsoron Allah ne Batula, ai aljanu ma Allah ne ya halicce su, idan Allah ya ƙaddara sun isa su hana ne?" Batula da sauri ta ce, "Ni dai ni ce mai auren kuma ni zan zauna, saboda haka wallahi na fasa. Ga bulala aljanin ya dinga zuba min kamar da ƙarfe yake duka na. Na haƙura in dai Hashimu Dolo ne. Sun ce kar na wuce one week ban yi aure ba. Ai Usman ma mutumin kirki ne kuma yana da aikin yi, duk da matansa biyu a ce ya turo. Zan faɗa masa in ya shirya nan da sati ɗaya." Dattijan ya ce, "Ai dama na faɗa miki Hashimu ya miki tsufa, kika ce wanda zaki juya kike nema, ai gashi nan. Sai ki faɗa wa Usman ɗin ya turo." Ranar Batula tare da iyayenta ta kwana ɗaki ɗaya. Da sassafe Batula ta fito ta nufi gidan Muhsin da 10,000 a hannu ta yi sallama. Hanan ta ɗan ji sauƙi tana kwance a falo amma da ƙyar take gani. Batula ta shiga ta samu Muhsin yana haɗa ti. Ya ce, "A, Anti Batula, sannu da zuwa." Gaisawa suka yi, ta miƙa masa tanke ɗin ta ce, "Gashi ka mayarwa babanku, ka faɗa masa na fitar da miji, ya yi haƙuri, na fasa, ni dai ba zan aure shi ba." Muhsin ya ce a ransa, ko dai Nela ta cika aiki ne. Sai ya hau dariya a ransa ya ce, "Alhamdulillah, haka kawai zan sake ɗauko wa kaina masifa. Ai sai Nela, Allah ya tsare minki." A fili kuwa ya ce, "Ba damuwa, zan faɗa masa, amma ki riƙe kuɗin an bar miki." Batula da sauri tana karkaɗa kai ta ce, "A'a Lala, ku riƙe abinku." Ta ajiye a saman kujera ta fice. Hanan ta taɓa baki a ranta ta ce, "Umma an shiga malamai, ai ba za su taɓa yarda da aurenta ba. Na ji haushi wallahi, har na je mun gama haɗa baki da Batula yanda za a gana wa Umma azaba a gidan miji ta zama ita da hoto ɗaya, amma jarabar shegiyar ta faɗa malamai za ta haukata Batula. Allah ya sa Abba ya gano wata." Muhsin ne ya katse mata tunaninta ya ce, "Kina ganin Batula har ta tafi ko gaisa ba ku yi ba, Kuma na ga kwanan nan kun zama ƙawaye. Hanan a ranta ta ce, dama ƙawancen namu na yanda za a gallaza wa uwarku ne, idan ta kama ma a sake ta kamar yadda ni ma ta sa aka sake ni. Ashe ta tafi ƙauye wajen ubanta ya haɗa asiri an sa Batula dole ta fasa, ba komai bari a samu wata. Musin yana kallonta kamar tana magana a ranta, bai dai ce mata komai ba, ya kwashe tanke ya zuba a aljihunsa. Masu sauraro na, anan zan dakata a yau a cikin wannan shirin naku na Tantiriya a Gidan Yari, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku mai ƙayatarwa, wanda Asma Baffa ta wallafa yake zuwa muku a taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.